Sosai aka saba.
Bismillahirrahmanirrahim. A cikin injin ka.
Aka baka, Allah ya sa ka sauke nauyin da aka baka. Amana ne aka baka, jagoranci aka baka. Duk wanda aka bashi jagoranci shi ne zai yi wa mutane jama'ansa hidima. In an ce kai jagora, to kai za ka yi musu hidima, kai za ka yi musu abubuwan da ya kamata. Saboda haka ina umartanka ka ji tsoron Allah. Duk abin da za ka sa tsoron Allah a ciki. In ka yi sa tsoron Allah, Allah zai taimake ka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita kuma zai azurta shi da yadda gurin da ba zai ta ba. Saboda haka ina umurtan ka da ka ji tsoron Allah, ka yi adalci a tsakanin wanda ke ƙarƙashin ka. Allah ya taimake ka, Allah ya taya ka riƙo, Allah ya baka amanar riƙe nauyin da aka baka. Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, ga mai girma Ɗan Buram ɗin Ɗan Madamin Hausawan Afirka yana bi yana gaggaisawa da sauran 'yan uwa da abokanan arziki, inda suke taya shi murnar wannan naɗin sarauta da aka gudanar. Ci gaba da kasancewa tare da SBB Hausa TV Najeriya, wanda a daidai wannan lokaci ni Baffa Kabara nake gudanar muku da wannan shiri.